Wani bawan Allah da ake cewa Abdullahi ibn Abil Hamsa ya ce, na taɓa kulle cinikekeniya da shugaba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan tun kafin ma a bashi annabta a zahiri. Sai ya zama ya biya kuɗin, amma akwai sauran abin da bai bani. To shikenan kuma ya lokacin da zai biya ni, muka yi alƙawari da shi waje kaza. To ni shi in ji wannan mutum ya ce sai na yi kwanaki ni ban je wajen ba, ashe manzon Allah ya je wajen. A nan inda suka yi alƙawari a gindin bishiya nan annabi ya tsaya a tsaye, aka yi kwana ɗaya, biyu, uku, saboda kai ya saba alƙawari. Yasa ake cewa shi al-amin muqaffa aminu ko bi rusul mujtaba habibu ilahi al-arsh bada wa makhtam. Shi ne da shi wannan bawan Allah ya ce da na zo na same shi a nan inda yake ce, ya fata laqad shaqqaqta alayya ana huna munzu salatin antaziruka. Kai wannan yaro ka wahalar da ni, kwana na uku a tsaye nan huna, in ji Annabi Muhammad, ina nan tsaye tsawon kwana 3 ina jiran. Wannan ingantaccen hadisi. Kaga ashe ga sadiq alwa'di shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan lafazin na Abi Dawud. Aka ce dai shi Annabi Isma'ilu nan ya yi alƙawari da wani har tsawon sati ɗaya, wasu suka ce kwana 12, suka ce kwana 40, wasu suka ce ya taɓa yin alƙawari da wani kwana 360, wato shekara ɗaya, yana jira mutumin bai zuwa cika ba. Daga nan Allah ya ce mishi sadiq alwa'di, jikan manzan Allah sai ibn Hassan, Allah ya ƙara mashi aminci, da mahaifiyar sai na Fatima. Ya taɓa irin wannan alƙawarin da wani ya bar garin Kufa da niyyar zai je cika ma wani alƙawarin da suka yi. Shi ma a nan wajen sai ya yi sati 2. Malamai suka ce in ka ga yayi ya in ka ga shi a zaune to zaman tafiya ne ko zama tsakanin tafiya. Sun yi alƙawari wai a tsaye sun kulle cinikin. To ya jira wannan mutumin tsawon sati 2 a tsaye, ba zai zauna sai ya zo. Ta la ilaha illallah, ɗayan gidan manzon Allah. Wannan ya faru da Sayyidina Hassan, Allah ƙara mashi aminci. Nan dai aka ce Annabi Idrisu in Annabi na Isma'ilu Allah ya ce sadiqul wa'di. Wasu dai suka ce a shi dai yana da kawai ɗabi'ar idan ya maka alƙawari zai cika. Idan ya yi maka alƙawari zai cika. Ko ana ha maza ha mata sai ya cika wannan alƙawari. To da wannan sifar ne Allah ya yi shi. To suka ce ma wannan shi yafi inganci a cikin dukkan sifofin nan da aka yi. Wannan ita ce jumla ta haɗa duka wa'annan abubuwan da aka faɗi. Tun daga miƙa wuyan da ya yi da jiran wannan mutumin da ya yi na sati ko shekara, duka dai na cikin siffar shi ta cewa idan ya yi alƙawari kawai zai cika.